Da Allah sha'ire-sha'iran nan su yi haƙuri, ba mahallin da za a zauna a tattauna suna faɗa ana faɗa ba ne. Ko musamman misali a ce wai mafi ƙimma, ko ka ce ƙimma a ilimi ya faɗi magana, sai wani sha'iri mawaƙi shi kuma zai zo ya ce wai shi ma yana da abin faɗe gefen wannan ƙaulin wannan babban malamin. To ai al'umma ta lalace kenan. Ko da yake mu dama al'umma mu ta jima da barin mawazin, ta jima da lalacewa. Ko in dai har zakirai za su riƙa zama shehunnai, ina nufin ba na soki zikiri ba ne, ina nufin zakirai wanda kawai mutum ya taso tun da yake matashin shi a matsayin zakiru aka san shi, ya girma shi ma ya zama shehi, yana da mabiya da suke jiran ya ce kaza su ce shine daidai, ya ce kar ai kaza su ce shine ba daidai ba, ma'ana ya zama qa'id. An fahimta? Mawaƙa wanda ba su da aiki sai sana'an waƙa, su ma sun zama shehunnai. ‘Yan raddi wanda tun da aka san shi ba shi da sana'a sai raddi, shi ma wai malami ne, jagora ne, ana karɓa addini daga wurin shi. Waɗannan dalilai ne da ke nuna mawazin sun lalace cikin al'umma. In dai har malami wanda ba shi da aiki sai karantar da al'umma shekara 40, shekara 50 ba shi da aiki sai karatu da karantarwa, in dai har zai magana a addini, wani zakiru ko wani sha'iru, ban ce sha'iri bai zama malami ba, ban ce zakiru bai zama malami ba, ban ce mai raddi bai zama malami, amma in dai waɗannan ɗayan ukun nan shi ma zai zo yana da magana a gefen maganar malami, to ai al'umma ta lalace, kowa zai iya magana kenan. Ko shi zaka ke ganin yanzu daga cikin dalilan suke tabbatar da lalacewan fitra ɗin har yanzu, wanda kuma waɗannan su ne dalilan jawon. Mai tallan goro a titi ko mai tallan yalo ko rake, za a gaya magana sai ya ce maka wai ina aya ko hadisi, ina aya ko hadisi. Mutumin da baya zuwa makaranta, bai da alaka da karatu, malami zai magana ya ce wai ƙarya ne, ina aya ko hadisi. Kuma aka zo ƙari kuma social media ya zo ya mai da kowa ma malami, babban malami kimma a cikin al'umma, jagora sika, ko zai magana sai wani ɗan tasha shi ma sai ya zo sai ya sa kamaransa sai ya ajiye, wai zai wannan malamin raddi akan abin da wannan malamin ya faɗa. Akwai damuwa fa, wala akwai damuwa.